Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 16. Ban san inda Aliyu yake ba, na rantse maka da Allah. Ban san inda za ka same shi ba. Tun bayan da na aure Sham, ya tsinke alaƙarsa da ni. Ban ƙara ganin sa ko jin labarinsa ba. Suraj ya ce, na sani, domin kwanaki 5 kenan muna bibiyar ki. Ta sharawa ta ce, tunda ka san ban san inda yake ba, amma please ka rabu da family ɗina. Tunda kin kawo maganar family, ina da tambaya, shin ina mahaifiyarki da ƙannenki suke? Maganarsa ta saka ta a matuƙar gaza ne. Idan har ya saka ana bibiyar ta, ta yaya zai tambaye ta inda ahalinta suke? Tambayar ta yi sauƙi da yawa, musamman daga gare shi. Suna gidan da Aliyu ya siya wa Umma mana, ta ba shi amsa. Suraj ya daka mata tsawa da ƙaraji ya ce, babu kowa a wannan gidan. Sun bincike gidan babu wanda muka samu. Ta shiga jujjuya kanta, hawaye suna fitowa daga idanunta ta ce, Suraj, me ya ka aikata wa dangina? Suraj ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya. Sai da ya ji mai isar sa sannan ya murtuke fuska ya ce, tambayar shi ne, ina Aliyu ya ɓoye su, sannan me ya saka ya wofintar da ke? Ko da yake wataƙila kishi ne, saboda kin bar shi kin auri wani, ya sa ya ƙyale ki ki mutu a hannuna. Ko da kin mutu ba shi da asara. Tana ci gaba da kuka ta ce, na faɗa maka ban san inda yake ba. Tana ƙoƙarin ƙarasawa inda Hisham yake, ɗaya daga cikinsu ya damƙo ta ya maida ta inda take, ya nuna ta da bindiga. Babu shiri ta yi turus a inda take tana mutsu-mutsu da idanu. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Suraj ya ce, na faɗa miki na san baki san inda yake ba, amma ke ce wacce ya fi kusanci da ita, don haka za ki zauna ki tuna ki ƙara tunawa, ki shiga ƙwaƙwalwarsa har sai kin tuna inda zan same shi a raye ko a mace. Amma kina da zaɓi biyu, ki tuna ta arziki ko kuma ki tuna ta tsiya-tsiya. Muryarsa babu ɗigon imani ko tausayi ya ce, ku yi mashi dukan tsiya har sai ya shiga doguwar suma. Sai ta fasa ihu tana faɗin, a'a please, na roƙe ka, ka dakatar da su, na roƙe ka kada ka cutar da wanda bai san hawa ba bai san sauka ba. Da shagiyar murya ya ce, ya san hawa kuma ya san sauka, kamar yadda Aliyu ya sani. Ke ce za ki ba mu labari, za ki nuna min ne? Sai ta rantsa idanu tana mai ƙara sautin kukanta. Ta tofar da yawu ta ce, Allah ya tsine maka albarka. Ya murmusa ya ce, oh no, my dear. Akan idanunta suka yi wa Hisham dukan tsiya har sai da ya suma, suka tara mishi jini. Bayan sun sanar da shi sun cika aiki ya ce, Hairana, ki je ki jinyar mijinki, amma ki saka a ranki cewa idan na dawo baki bani gamsasshiyar amsa ba, abin da za su yi mishi sai ya fi wannan. Na tabbatar ganin halin da ya shiga a sanadinki zai saka ki yi tunani da kyau. Ya ɗan yi dariya ce, ya yi tunani lafiya. Ɗaya daga cikinsu ya nuna Hafsat da bindiga yana gargaɗanta, idan aka tambayi me ya faru, ki ce ɓarayi ne suka tare ku suka mishi duka, ko kuma idan na dawo sai na tabbatar da kin mutu bayan na keta miki haddi. Sannan ko da wasa kuka saka hukuma wannan maganar, kashin ku ya bushe, sai boss ya ɗanɗana muku mutuwa a maƙoshi. Da sauri ta shiga gyaɗa kai tana haɗa zufa ta ce, ɓarayi ne suka tare mu. Kuma ba za mu saka hukumar ba. Ya fuske jakarta ya cire wasu abubuwa daga ciki, ya amshi gold da suke sanye da su da wayoyinsu. Suka shige motocinsu suka ƙara wuta. Sai da suka tafiya mai nisa sannan suka tsaya suka ƙona kaya. Da rarrafe Hairana ta ƙarasa inda Hisham yake a yashi, tana girgiza shi tana kuka, amma bai motsa ba. Ta saki ihu tana ɗora laifin komai a kanta. Yana zaman zamansa, ta gayyato mishi tashin hankali da fitina a rayuwa. Ita ce ta janyo mishi wannan wahala. Aurenta da ya shi ne ya saka shi a wannan halin da yake a ciki. Likitoci suka dukufa a kansa domin ceto rayuwarsa. Hairana tana gefe ta rabka tagumi tana kuka. Hawayen idanun Hafsa sun kasa tsayawa. Sai dai Ammi ce ta yi ƙarfin halin ɗaukar Little Hairana, wacce ta saka kuka ganin ummata tana kuka. Suka yi jugum-jugum suna jiran tsammani. Likitoci sun sami nasarar ceto rayuwarsa, sai da ya shiga doguwar suma. Hairana ta fita zuwa motar da ta murzake ta kama hanyar gidan Umma. Tana tantama akan idan da gaske yake babu kowa a gidan to ina suka tafi. Sai dai kamar yadda sanar da ita haka ta tarar da gidan wayan babu wanda ta samu sai mai gadi da ya tabbatar mata da kwanaki 5 da suka wuce suka bar gidan. Ya ta dafa kanta tana jin yana juyawa. Me yake shirin faruwa da ita ne? Sun sanar da kai inda za su je? Ta tambaye shi, duk da ta san zai wahala ta samu amsa da take fata a wajensa. Kamar yadda ta yi hasashe bai sani ba domin amsar ɗaya ce dai ita ce ba su sanar da ni ba.
Ta ja motar ta baro gidan, ta gangare da motar ta gefe guda, ta dafe kanta ta fashe da kuka. Aliyu, me yasa kai min haka? Me zai saka kai min haka? Ka bar ni da mijina a cikin tashin hankali bayan kai ne sanadin saka ni a komar Suraj. Na bana na lalace. Ta ya zan fuskanci waɗannan azzaluman waɗanda za su iya aikata komai domin samun abin da suke da buƙata? Daga haka ta ja motar ta koma asibitin. Ta ja kujera ta zauna ta zuba mishi idanu tana zubar da hawaye. Ta kama hannayensa har zuwa wannan lokacin hawayen da ke idanunta ba su tsaya ba. Tana kuka tana faɗa, kai haƙuri ka yafe min, ni ce na janyo ka cikin wannan tashin hankali da fargabar. Sai dai abin kaicon shine gani a zaune lafiya ƙalau babu abin da ya same ni, amma kai da baka san hawa ba baka san sauka ba kana a halin doguwar suma. Hafsa ta shigo ta same ta a wannan halin, ta dafa ta tace, kada ki ɗaura kanki laifi. Hairana ta haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo tana mai fashewa da kuka ta ce, na roƙe ki da girman Allah ki yafe min, komai ya faru da ku a sanadina ne. Ni ce na janyo muku. Na saka sun kusa kashe miki miji. Kuna farin cikin ku, na zo zan tarwatsa muku rayuwa. Hafsa ta girgiza kai, a'a, kada ki ce haka Hairana. Ba ki ganin ya kamata mu sanar da jami'an tsaro abin da ya faru? Hairana ta dafa ƙirji ta ce, a'a, ba ki ji abin da suka ce ba ne. Waɗannan mutane sun wuce dukkanin yadda kike tunanin su. Ni shaida ce akan yawan mutanen da suka rasa rayuka a hannunsu. Dukkanin wanda kika saka a cikin wannan maganar ya rasa rayuwarsa ke ce kika janyo. ‘Yan uwa da dangi kada ki faɗa wa kowa, ki shiru da bakinki. Mu nemi mafita a tsakaninmu kawai. Shiftin suke na jinyarsa. Idan Hafsa tana a wajensa, Hairana ta kawo musu abinci. Watanni 2 ya shafe a cikin halin doguwar suma kafin ya farfaɗo ya samu sauƙi. Jikinsa ya murmure, sai dai ƙafarsa da suka karya yana amfani da sanda. Hairana ta shiga tashin hankali, ta kasa zaune ta kasa tsaye, domin ta tabbatar da inda suka dawo abin ba zai yi kyau ba. Don tana saka rai da fatan Aliyu zai kawo mata ɗauki har ta saduda. Ta saka a ranta cewa ya bar ta nesa kashe ta saboda yana kishi akan ta auri waninsa. Ta nisa a duniyar tunani har ya zauna kusa da ita bata sani ba Hairana ya kira sunanta a karo na biyu. Ta yi firgigit tana kallon inda yake. Ta saki wani malalacin murmushi ta ce, sorry, ban ji shigowarka ba ne. Ya girgiza kai ce, babu komai. Bakina ne yake min ƙaiƙayi, shi kuma sunanki daɗin furta yake min. Ya ƙarasa maganar yana dungura hancinta yana ware idanu. Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, mu yi magana an jima mana, a yanzu ina son kasancewa ne ni kaɗai. Bai wuce zaman tunanin abin da ya faru ba, don haka ya ƙi tashi sai murmushin da yake sakar mata ya ce, sai dai kuma Hisham yana son kasancewa tare da matarsa. A fusace ta miƙe tana faɗin, please ka rabu da ni. In ji ta damuwar da ke ƙoƙarin juyo min da rayuwa daga sama zuwa ƙasa. Hairana, ina ganin ya kamata mu sanar da abin da ya faru domin ɗaukar mataki. Da sauri ta koma ta zauna tana faɗin, a'a, ban ce ba. Kana tunanin haka nan kawai na ce kada ku saka kowa a wannan maganar? Ina da hujja da dalilin da ya saka ba na son mu saka kowa. Ba na son mutuwar wani tarata a wuyana. Hisham, dukkanin wanda ka saka a cikin wannan maganar ya rasa ran shi kai ne. Ka sani kai ne ka janyo. Ni dai na fita haƙƙinka tunda na faɗa maka gaskiya. Ni kaɗai na san baƙar wahala da uƙubar da muka sha a hannunsu a lokacin da ke farautar rayuwarmu. Idan kana son rayuwarka Hisham, ka gudu, ka rabu da ni ka tsira da rayuwarka. Ji nake kamar wacce mutuwa ta zo mata a maƙoshi. Ta share hawayen da suka zubo mata tana mai barin wajen ta haura sama. Ta durƙushe a ƙasa ta fashe da kuka. Ba Aliyu, me ya zafi har haka da zaka bar ni in mutu ba tare da ka nuna damuwarka a kaina ba? Bayan kai ne sanadin shigarsa rayuwata? Tana dukan jikinta tana kuka. Sai dai abin da bata sani ba shine Aliyu yana kwance a asibiti Abdul bayan aiki da aka yi mishi a zuciya. Ya shiga doguwar suma watanni 7 kenan. Mataimakinsa da ke rayuwa a ƙasar ne kaɗai ya san da haka, wanda ya mishi gargaɗi akan babu wanda yake son ya sanarwa. A dukkanin lokacin da Hairana ta tana da cewar Aliyu ne wanda ya janyo ta ya saka tsamo-tsamo a cikin wannan masifar, kuma ya tafi ya barta tana wahala har na kusa da ita suna wahala. Sai ta ji duk ta tsane shi. A gefe ɗaya Aliyu yana kwance a doguwar suma a wani ɓangare na duniya. Shin wane ne zai ci gajiyar wannan lamarin? Lokaci ne kaɗai zai nuna mana. Wata kyakkyawar yarinya 'yar kimanin shekaru 22 ce take saukowa daga bene tana amsa waya. Sai da ta tsinke kiran sannan ta mai da hankalinta akan matar da ta tarar, wacce ta yi tagumi ta yi nisa a duniyar tunani. Ta yi mata magana amma shiru, sai da ta ƙara mata magana a karo na biyu sannan ta amsa da faɗin, Khadija, miye? Khadija ta gyara zama ta ce, Mamsi, me yake damun ki? Mamsi ta numfasa fuskar ta ɗauke da tsantsar damuwa ta ce, tashin hankalin ɓatan daban da Aliyu ne yake damuna. Kusan shekara 1 da watanni, Amma babu shi babu dalilinsa. Fuskar Khadija babu alamar damuwa ta ce, Mamsi, haka nan kike saka kanki damuwa. Kin gani nan bana jin komai domin ba yau ya fara ba. Ya saba tafiya ya shafe tsawon lokaci ba tare da ya waiwaye mu ba. Mamsi ta cire tagumin da ta rafka ta ce, duk da haka dole abin yake damuna, kullum cikin fargaba nake. A wannan karin haƙuri na ya ƙare, yana da za a yi ta ta ƙare. Zan nuna masa cewa ni ƙanwar uwarsa ce, ƙanwar uwarsa kuma mahaifiyarsa ce. Haka yaron nan ya je ya aure ba tare da mu ba. Na yi magana ya min daɗin baki, har yau ɗinsa bai san mu ba. Khadija ta gyaɗa kai na gamsuwa da maganarta. Wannan shine abin da ya kamata a yi tun farko. Ko a wancan lokacin na yi shiru ne saboda kada ya ga kamar ina kunna mishi wuta a wajenki. Safina ce ta shigo daga kamfan. Me yake damun Mamsi ne? Ta tambaya ganin halin da mahaifiyarsa take a ciki. Khadija ta ce tana damun kanta ne akan Aliyu. Safina ta zauna akan one seater ta ce, kin san uwa da ɗa sai Allah, amma kin gani ko a jikina tunda ba yau ya fara ba. Mamsi ta murtuke fuska ta ce, ko yi min shiru. Khadija ta miƙe ta koma inda ta fito. Safina ta mara mata baya don bata kwashi kashinta a hannun Mamsi ba. Tunda ta tashi a safiyar wannan ranar gabanta yake faɗuwa, ta fi alakanta hakan da fargabar abin da ya faru da kuma halin ƙila wakala da take a ciki akan abin da Suraj zai iya aikatawa gare su. Ita shaida ce akan rashin tausayi da rashin imaninsa. Zai iya aikata komai domin ya cimma Aliyu. Har daren ranar bata samu kanta ba, damuwa da fargaba sun yi mata kamun kazar koko. Dama haka ta wuni sukuku kamar mara lafiya. Har Hisham ya lura, ya tambaya, ta nuna mishi babu komai. Mari da aka kwashe ta da shi ne ya saka ta farkawa daga barcin da take yi. A gigice ko dan tana sakin ihu ne wanda ya dusa shi a sanadin mugun kallon da Suraj yake jifanta da shi. Ta toshe baki tana raba idanu, cikin ranta ta ce, Suraj da kansa, ni Hairana na bani. Ta mai da dubanta akan Hisham da suka ɗaure wa hannuwa da ƙafafu. Yana ta ƙoƙarin ƙwacewa, ya kawo mata ɗauki amma ya kasa, ta fashe da kuka. Suraj ya fusata ya kwashe ta da marin da sai da jinta ya ɗauke na wucin gadi. Ta fasa ihu tana dafa kuncinta yayin da jini ya ɓalle mata a hanci. Da kakkausar murya ce, ina wasa da ke? Ta shiga girgiza kanta alamar a'a ya ce, good, ina Aliyu yake? Kuma kika kuskure kika bani amsar da bata gamshe ni ba, sai na saka sun jefa shi ƙasa daga rufin gidan nan. Ta dafa ƙirji tana zaro idanu waje, mutuwa kenan. Idanuwanta suna zubar da hawaye ta ce, na rantse maka da Allah, ban san inda Aliyu yake ba. Dukkanin inda na sani kai ma ka sani, tunda kun farmake mu a wajejen. Jita ya ce, ku je ku taho min da ɗaya matar gidan. Sai ta fashe da kuka tana jujjuya kanta tana bashi magiya. Please kada ka cutar da ita. Ya mata banza yana ba da umarni a jiya ta mishi da Hafsat. Hafsat tana kuka suka taso ƙiyarta har ɗakin. Suraj ya maida dubansa akan Hairana, fuskarsa a murtuke ya ce, ina Aliyu yake? Ta fara aikin girgiza kai ne kawai kamar wani ƙadangare tana zubar da hawaye. Ya kwashe ta da mari ta ƙwalla ihun wahala. Hisham ya gunje yana mutsu mutsu, sai dai sun yi mashi ɗaurin da ba zai iya kuncewa ba. Girman gidan ya saka babu wanda yake iya jiyo abin da yake faruwa daga waje. Shi dama mai gadi ɗaure shi suka yi. Bayan da suka yi mishi gargaɗi na ƙarshe suka lissafa mishi sunan 'ya'yan shi akan idan magana ta fita ta bakinsa sai sun kashe su. Suraj ya daka mata tsawa ya ce, ke Hairana, tun muna fashe da juna ki faɗa min inda Aliyu yake ko kuma in saka su yi wasan kura a samanta. Ya ƙarasa maganar yana nuni da inda Hafsat take. Hafsat ta silale a ƙasa tana fasa ihu jin abin da ya furta. Hairana ta rarrafa gaban shi tana kuka tana roƙon shi. Na roƙe ka nan Allah kada ka saka ta a ciki. Ba ta da alaƙa da shi. Suraj ya fashe da wata mahaukaciyar dariya sai da ya mai isarsa sannan ya ce, tana da alaƙa da shi tunda tana a cikin rayuwarki. Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana. Hankalinta ya rabu biyu a tsakanin tashin hankalin mugun furucin da ya yi akan Hafsat da kuma tunanin ƙaryar da za ta yi mishi domin tseratar da mutuncin Hafsat. Shin me zai faru? Har sai yaushe ne Aliyu zai kawo musu ɗauki? Wani irin wasa za a buga a wannan karan? Ganin da gaske sakawa zai yi ƙartun su yi wasan kura akan Hafsat, ya ta haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo. Tana mai ci gaba da kuka, tana roƙonsa tana mishi magiya. Amma ko kallon inda take bai yi ba. Tana gani akan idanunta ba za ta bari a tarwatsa rayuwar uwarta mace ba. Ta rarrafa zuwa gabansa, murya tana fita da sashe na kukan da ta taya ta ce, Please ka bani watanni 2, dukan inda Aliyu yake zan nemo maka shi. Suraj ya ɗan kalle ta yana maimaita, watanni 2? Kanta ta shiga jinjina, hawaye suna bin idanuwanta. Tana fatan ya yarda ya bata watanni 2.
Ya yi murmushi ya ce, "Good. Dama banda rashin hankalinki, a wani dalilin ne zaki kare wanda ya gudu ya barki tsamo-tsamo a cikin damuwa da tashin hankali? Ki tabbatar idan na dawo babu gamsasshiyar amsa, sai na tabbatar da sun yi wasan kura a kanta, kuma ni ne wanda zan fara ai zazzafa ce." Hairana ta kawar da kai tana mai rumtsa idanu, tana jin takaici akan maganganun da yake akan Hafsat. Hafsat babu abin da take sai kuka, ta cure a waje guda, baki ɗaya jikinta yana rawar mazari na tsoron abin da kunnuwanta suka jiyo yana cewa za a aikata a gare ta. Suraj ya kaɗa kai yana sakin wani shi'umin murmushi ya fita, yaransa suka mara masa baya. Hafsat ta kasa motsa ko nan da can sai hawaye da ke zarya akan kumatunta, zuciyarta na buga da ƙarfi da ƙarfi. Hairana ce ta rarrafa ta kwance Hisham, ya fasa ƙara yana kaiwa iska naushi, ya rungume Hafsat yana rarrashinta yana kwantar mata da hankali akan abin da ya faru. Duk bayan lokaci sai ya ce, "Hafsat, ki yi haƙuri." Hafsat ta ce, "Hisham, kai ne zan bawa haƙuri, domin gari yana wayewa zan kama hanyar gidanmu. Ba zan iya zama a wannan gidan ba. Idan abin da yake faɗa ya faru a gare ni, zan shiga gararin rayuwa da damuwa da ƙunci. Gwara in gudu da ƙafafuna tun kafin a saka igiyar zalunci a datse min ƙafafun." Hisham ya juya inda Hairana take yana roƙonta akan ta saka baki ta bata haƙuri ta zauna. "Please, ki bata haƙuri." Hairana ta girgiza kai, "A'a, ta fi mu gaskiya." Ta jima tana kuka kafin barcin wahala ya yi awon gaba da ita. Tun da sassafe Hafsat ta wuce gidansu, bata san yadda dai aka yi ba ta ga sun dawo a tare. Ta same shi har ɓangarensa, ta riga ta gama yanke hukunci wacce take ganin ita ce mafi a'ala a gare su baki ɗaya. "Hisham, ba zan iya rayuwar nan ba, ba zan iya ci gaba da cutar da kai ba. Zamana da kai yana saka matarka, kai da ɗiyarku a cikin hatsari. Rabuwarmu shine zaman lafiyar da kwanciyar hankalin kowannenmu." Tashin hankali ya bayyana ƙarara akan fuskarsa, ya kama hannuwanta ya riƙe gam yana murzawa a hankali ya dube ta ya ce, "Rana, ina son ki." Ta share hawayen da suka zubo mata akan kumatunta, tana jin tausayinsa ya cika mata zuciya. Ta sani gaskiya yake faɗa har cikin zuciyarsa, amma me amfanin son idan zaman su zai tarwatsa farin cikin ahalinsa? Ba ta son ta zama wake ɗaya mai ɓata miya, ba ta fatan ta zama sanadin tarwatsa ahalinsa. Rabuwarta da shi shine ƙaunar da za ta nuna masa da kuma gatan da za ta yi mishi a rayuwa. Ta jinjina kai ta ɗaura hannunta akan hannunsa tana bugawa a hankali hankali ta ce, "Hisham, na sani kana so na, ni ma ina son ka. Amma cutarwa ce idan har na bari zama tare da ni ya tarwatsa maka rayuwa. Mu faɗa kan magaskiya, ni ce damuwar, don haka ka rabu da ni ka zauna lafiya tare da matarka da ɗiyarka." Kansa ya shiga girgizawa ya ƙwace hannunsa daga hannunta yana furta, "Ba zan iya rabuwa da ke ba Hairana, ba zan iya rabuwa da ke ba. Hisham, ka fuskanci gaskiya, kai wa kanka karatun ta nasu, kai da kanka ka sani, ni ma na sani dole aka yi wa Hafsat ta dawo. Ina ji ina gani ba zan iya bari a tarwatsa rayuwar 'yar uwata mace ba, musamman Hafsat, mace mai haƙuri da ƙawaici. Mar'atu Saliha wacce ko da bayan babu ni a gidan nan ina da tabbaci akan za ka samu farin ciki a wajenta. A lokacin da muka yi soyayya ai ban aure ka ba, Aliyu na aura, kuma ka rayu baka mutu ba, don haka a wannan karon shi ma babu abin da zai same ka." Amma dai bai saurari ta ba sai magiya da yake mata shi kan yana roƙonta akan kada ta tarwatsa mishi farin ciki. Yadda yake kuka shaɓe-shaɓe sai ya karya mata zuciya sosai, sai dai ba za ta ɗaura farin cikinta akan damuwar wasu ba. Tana son sa, amma ba za ta bari son zuciya ya saka ta ci gaba da zama da shi ba. Gwara su rabu kowa ya zauna lafiya. Amma shi ya kasa fuskantar ta. Ita fa tana son shi, amma ta haƙura. Shi me zai saka ba zai haƙuran ba? Ganin da gaske ba sai saurare ta ba ta murtuke fuska. "Ka ga Hisham, aure ne na gama, na gaji, ina buƙatar takardata. Ya rage maka ka rabu da ni ta arziki da lalama ko kuma ta tsiya da matsantawa. Amma ina roƙonka don girman Allah kada ka tilasta mana rabuwar da za mu rinƙa tuna munanan abubuwa a game da ni. Gwara mai rabuwa wacce za mu ci gaba da ganin mutuncin juna. Cin mutunci da tashin hankali baya da wani alfanu a wannan zamanin. Mutanen mu sun ɗauki wata halayya sun ɗora kansu. Daga aure ya mutu sai a ƙwallashi juna, a ringa faɗar maganganu marasa daɗi akan juna. Ana kwance juna zani a kasuwa wanda sam ba shi da amfani." Hairana ya kira sunanta cikin rauni. Duk da zuciyarta ta raunana, tausayinsa ya mata takunkumi a zuci, amma ta dake ta ɗaga mishi hannu, fuskar ta babu walwala ta ce, "Don't Hairana mi, tunda har na ce na gama wannan auren to kuwa na gama shi. Magana ce ta ƙare, dole ka sake ni ko da kana so ko da baka so. Ta arziki ko ta tsiya, ko da zan rasa dukkanin abin da na mallaka sai na tabbatar da wannan auren ya mutu. Wannan shine soyayya, gata da sadaukarwar da zan nuna maka a rayuwa kenan." Sati ɗaya ta ɗauka tana bin sa da rarrashi domin ya fahimci gaskiya ya sauwaƙe mata, amma abin ya ci tura. Ya yi kunnen uwar shegu da ita, Sai ya ringa mai da abin wasa yana manna mata hauka. Sai mai da abin shiriri ta ya ɗauko security ya zuba a gidan. A ranar bata iya bacci ba, tana ta juye-juye. Idan ta tuna mutanen da suka rasa rayukansu a lokacin da Suraj ya tusa su a gaba a shekarun baya, sai ta ji cikinta ya murɗa. Washe gari ta same shi da maganar. Hisham, na faɗa maka idan ya dawo gidan nan komai zai iya faruwa. Me ya saka ka kasu bayan na faɗa maka abin da ka iya faruwa? Arangamar su ba zai kyau ba. Me kake ƙoƙarin aikatawa ne? A kaina kana neman kamar yadda yaran su marayu, kamar yadda matan su zawara, kana neman saka uwayensu su rasa 'ya'yansu. Haba. Wannan wani irin bahagon so ne kake min? Me yake damun ka ne? Ina faɗa maka gaskiya kana goce mata? Ko da yake, ai bayan tiya akwai wata cacar, tunda ba za ka rabu da ni ta arziki ba. Zan tilasta maka rabuwa da ni ta tsiya. Ta wuce ɓangaren ta, ya biyo bayan ta yana mata magiya, amma bata saurare shi ba. Ta fara tattara kayanta tana zuba a luggage yana mata magiya ta yi banza da shi. Ganin haka ya fita ya kulle ta ta ciki. Ta janyo luggage ta sako ƙasa ta samu ƙofa a kulle ta durƙusa a falo tana kuka. Dole ta haƙura ta yi lamo kamar ta haƙura har magana ta daina ta dami shi sai da ta bari ya saki jiki. A rana ta shammace shi. Ta zuba kayanta a mota ta wuce ɗaya daga cikin gidajenta da ke a garin. Duk da haka hankalinta bai kwanta ba. Ƙaramin aikin Suraj ne ya saka a ɗauko Hafsa a dukkanin inda take don ya aikata mata abin da ya ikirari. Damuwa ta yi mata yawa, ta yi wata irin rama ta ƙara haske. Tana kewar ahalinta ga kuma barazana da take fuskanta daga Suraj, wanda a kowane lokaci zai iya mata durar mikiya. To masu sauraro, bara mu dakata nan, sai Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Shin wai me ke shirin faruwa ne a wannan rayuwar ta Hairana? To, mu je zuwa masu sauraro, Aliyu zai dawo? Idan ya dawo me zai faru? Rayuwar Hairana za ta dawo normal kamar ta kowa? Shin ma wai Hisham zai sake ta? Ko dai ku ci gaba da kasancewa da mu. Shawara, yabawa, jinjina da kuke mana muna godiya gare ku. Sannan ku ci gaba da danna mana liking, subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Wanda a koda yaushe da zarar mun ɗora zai tarar da ku a duk inda kuke. Nabilan Love ta kuci.